Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Daga hanyar Mari. Ni dai na ci ba ka rabu da ita kawai.
Mami. Kai da Allah ku ƙyale ni, dan Allah ku bari, wallahi da a gaje nake, na gaji. Haba.
Haba Mardiya, yaran ki ne fa. Ki musu a hankali mana, yara ne ƙanana.
To, ikon Allah. Kana gani yanzu yanzu fa na dawo daga ofis na fa gaji. To dole ne a yi musu wasa yanzu? An jima za a yi ko?
Mardiya, idan biki ja yaranki a jiki ba, wa kike so ya ja miki? Kin fi son kullum ki tura 'yar aiki su tana jan su a jiki? At least spare the little time you have with them. Amma ba hantarar su ba a kowane lokaci.
Kai ko wallahi ban taɓa dawowa cikin gidan nan baka kamun complain ba. Ka fiye matsuwa wallahi.
Dadi, wai me yasa Mummy kullum cikin fushi take?
Kaga ba fushi take ba. Kaga ai ta da koren aiki ne. Ta gaji ne. Wato work stress ne yake damunta. Ka fahimta?
Dadi, me work stress?
Ba za ki fahimci kalmar ba sai kin ƙara girma in kin yi ilimi. Amma abin da ake nufi irin gajiyar da take ɗebo a gurin aiki ne yana mata yawa. Amma ba wai kin ku tai ko tsanar ku tai ba. Tana son ku mamanku. Kun fahimta ko? Amma insha Allah zai wuce.
Mari? Kai? To wai ina yarinyar ta shiga ne? Ha? Ok. Katsawan ma take yi? Malam, kai ka fiye shashanci, da Allah ina ga Mari ta yi.
Eh? Wace mari?
Mari mana.
Au, ce ma yan maririya ta nan kenan. Yanzu ta hawa dai saute nan.
Jarababbiya ta bi shi kenan ko?
Duniya da wuyar zama duniya. Haka za a ƙare wallahi. Haka za a ƙare a wahale. Ai wannan ba sa wannan marin sai ta karhi dan iska.
Kai Mari, na ji daɗin zuwan ki gaskiya. Ya gida? Ya aiki? Yawwa. Ga lemo ne ke so? Hmm? Wanne ke so ki? Wannan? Gashi. Ki saki jikinki wannan, me ya faru? Kin Mari? Me yasa baki saki jikinki ba?
Ina son koma gida saboda an ta dawo bata same ni ba, zan kai yara ɗaki su yi bacci.
Ta kusa dawowa ne. Waye? Who is that? Ya kai?
Mari! Mari!
Kai, wace marin kake magana ne?
Ba na son iskanci. Na tabbatar Mari tana cikin nan. Da kawai. Dalla mai haka.
Bari mana. Wai ka fara zarewa ne? Na gaya maka Mari bata zo nan ba. Rabona da Mari tun da ka kata muka sha madara nan.
Haka zaka ce ko? To wallahi idan har na tabbatar Mari tana cikin nan, Allah sai kai ba a zakin ta karkace ban faɗa ma ba.
Na shiga uku, yanzu yaya zan yi?
Me ya faru? Kin ga ba wannan maganar ba. Kina ji ba? Ki sauri ki kama hanya ki tafi gida. Kin ji ko? Na san yanzu din da ya tafi ba gida zai je ba. Ki kama hanya ki tafi.
In muka haɗu da shi a hanya fa?
Sai ki san abin da ake gaya masa. Kin fahimta? Ki sauri ki kama hanya ki tafi gida.
Ƙasa uku zuwa takwas nake zuwa a rana ɗaya, ko in je Bangladesh, ko in je Ingila, ko in je wani lokaci ka ji ni a Ingila, wani lokacin sai ka ji ni a Burkina Faso, wani lokacin sai ka ji ni a Bata, yim sai ka ji ni a abin nan.
Ka fiye shirme da Allah.
Duk abin da ka ji ana faɗa kawai.
Mari. Daga ina yake? A daidai wannan lokacin.
Daga gidan Hajiya Ladi.
A daidai wannan lokacin zaki tafi daga gidan Hajiya Ladi ke?
Baka da hurumin da aka yi min irin wannan tambayar. La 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 la, kamare ni?
Na mare ki.
Allah ya isa.
Kai kai dan samu, kai kai, haba haba haba, dan samu.
Dalla gafara tun haka da Allah gafara can.
Ya za ka samu yarinya kai ta rangaɗe ta da tafi haka?
Dalla gafara wannan yare da kake gani. Dalla bar mana.
Ya kai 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 kai, a'a, ni da aka sa ni aikin gadi kamar ya kunje cikin gida sai ku yi.
Wai me haka dalla dalla gaskiya ne mana. Aikin gadi aka sa ko sulhu.
A to ba zan sulhu ba.
Dalla gafara tun wawa da Allah sha sha sha.
Ni fa agola ɗan iska ne ba, agola haka yake. Haka kawai ka samu yarinya kai ta heƙa mata tafi. A yau za a iya kora ka? Ai zuciya ba abin da za ta kai ka. Allah kiyaye.
Mari, menene? Lafiyarsa, me faru Saminu?
Duka na yi.
Wai da kike?
Sami.
Me ce maka da ke ta? Baiwa ka ce?
Haka kawai yarinyar nan ta kirkiri wani fita yawo da daddare. Da magariba ta sai a neme ta a rasa.
Yawon dare kuma. Mari?
Ya min daidai. Ke ba na baki ajiyar yara ba ne kika tashi kika tafi yawo da daddare na ina kika tafi?
Au. Malakatu, ashe duk abin nan da ake kina cikin ɗaki a kwance kin daɗe kawo kaulasan? Har kina da bakin magana kice kin bata ajiyar ƴaƴa? Amma dai baki da mutunci wallahi. Kin bar yara a nan a zuba kawa shara, sai ni na shigo na zo na ɗebi yaran nan na kai su na kwantar da su, ashe kina ciki.
Ba ga wacce na bawa ba, ba ita na bawa yaran ba.
To an ji kin ban mata yara. Yanzu gashi ta fita. Baki san ta fita ba. Kin shige ɗaki kin yi kwanciyar ki, baki da lokacin kula da ni, baki da lokacin kula da gida, baki da lokacin kula da yara.
Kai dama aikin kake ba ka da zance sai ba ki da lokacin kula da ni, ba ki da lokacin kula da yara, ni ba na son damu.
Mari, je ki ɗakin ki. Je ki kwanta, shige ki je ki kwanta. Kai ma get out. Tafi ɓangaren ka je ka kwanta.
Hajiya, yawo kwashe naman ba ku bani ba.
Ta saurara min do Allah. Kun saba cin nama a ƙauye ne? Za ki ce an kwashe nama? Za a nuna halin a gidan masu kuɗi?
To ko ɗaya ne ba na Hajiya.
Na ƙi in ba ki ko ɗaya ne. Da na kawo muku ɗin gidan masu halin da ake cin nama. Za ku ce wani ba ku ci nama ba, dama don ku ci nama kuka zo?
Kin ga fa ni ma ban ɗauka ba.
Wannan ba.
Abinci ne.
Kusan mun mana.
Ba ni. Dan Allah ba ni ɗaya ko ɗaya ne ba ni in ci hajiya. Wata na 7 ban ci nama ba. Saboda Allah da Annabi ga nama akan abinci kin ebe. Ba ni.
Ina kai hekara ma.
Wannan in zai hekara Alkur'anin Allah ba zai lallace ba. Huyan nama ma wani iri.
Wallahi.
Mai tauri.
Kai.
Wani ga ɗan gutsire na samu.
To, na gode.
Kuma ke ma ba za ki ci wannan naman ba.
Mari. Haka kika iya girki haka? Yarinya ta zo binni.
Kin riga da daka a ce na yi santi ne. Ai tintintini wannan yarinya na ji daɗin abincin nan haka kika iya girkin 'yan birni.
Ina iyayen gidan naki ne ki kira su mu gaisa ma muna ta cin abinci tun ɗazu mun zo shiru.
Ba sa nan, ta tafi banki. Shi kuma ya tafi asibiti.
A'a ba shi da lafiya ne?
Aiki yake a can.
To.
Ke kaɗai ce ina yaran gidan?
Sun tafi Islamiyya.
He ke kaɗai a ke kaɗai a katafarin wannan gida.
Ba Allah ku cin mu gama mu tashi mu tafi gidan Sulatu. Gidan da take aiki. Kun zo kuna ta surutu. Kada dare yayi ku rasa motar hawa.
Hajiya ki ƙyale mu Allah ko dare ya ma kwana.
A ina ba ni da makwanci.
Allah mai iko.
Hajiya, wai me yasa ba kya son bako ne haka?
Kai, rufin baki ba na son bako nake saukaku. Zuwan ku nawa nake saukaku. Irin naku dai bakin masu hayan hayan ba na so.
To ai ko bako wallahi rahama ne. Kowa ya ki bako ya ki rahama Allah.
Ina Na fi ki sanin bako rahama ne, na fi ki sanin bako rahama ne za ki yi min iya yi.
To Mari.
Na kawo ƴaƴan ku binni kun ci za ku yi min butulci.
Ni ba kwale ni in shari girki in ci nama. Ki ta jaraba ki ke kaɗai kin ji.
Ɗan adam butulu. Ku mu ci fa dare ina yi.
To ai ce muke Hajiya. Kin san ma
Haba kun zauna wani subaɗaɗi kuna ta subaɗaɗi kun samu abinci irin wanda ba ku taɓa ci ba.
Ai he mun kwahi za mu tafi.
Alhamdulillah. Ni dai na ƙohi.
Wallahi.
Wallahi na ƙohi. Kai.
Duba shiga gida.
Eh, kalli wannan lantarkin kala-kala.
Can tallar duniya.
Ikon Allah. To.
A'a, Mari kenan. To. Wannan kuma fa.
Ki bari in kin je gida kya duba.
To ai kenan. Allah ya yi albarka.
Ga wannan kya ba.
Kuma dai. To. Haka ila kuma dai. To.
Mari, in ce ko ba iyayen gidanki kika yi wa sata ba.
Wallahi Hajiya ban taɓa ɗaukan musu kaya ba.
To shi kenan. In satar kika yi, maji. Ku tashi mu tafi.
Buɗe ledan mu gani.
Bari ka kere me ke ci na baka na zuba mu je gida.
Ku tashi mu tafi don Allah.
Mu tafi. To, Mari. Sai an kwan biyu.
Ai, ka wani zan riƙe leda.
Ku mu je, ku mu je don Allah.
Mari. Ki buɗe ƙofa Mari. Ki yi haƙuri don Allah.
Ni ba zan buɗe ba, kai tafiyar ka.
Wallahi in biki buɗe ba zan iya rasa raina wallahi. Kin ji? Mari. Wallahi zan iya kashe kaina kuma in rubuta takarda akan cewa ke kiya kashe ni.
Don Allah da su kake?
Allah da gaske nake. Mari. Haba Mari. Ki yi haƙuri don Allah.
To shikenan na haƙura.
Allah da gaske kin haƙura?
Na haƙura.
Cikin mun shirya?
Mun shirya.
Baba!
Walidat! Ya school?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Mamanku ta dawo?
Eh.
Ta dawo?
Eh, tana ciki.
Walida, Bari shigan wanka in dawo ko?
Shine da ka dawo cikin gidan nan baka fara zuwa ɗakina baka fara zuwa ɗakin ka ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Mardiya. Yanzu na dawo cikin gidan nan. Sannu da zuwa ma ba za ki iya ce mu ba shine sai ki da kina min wannan tsiyan. Mardiya, dan Allah yaushe za ki hankali ne? Yaushe za ki hankali?
Aha. Watan kana nufin ka ce ban da hankali kenan? Yanzu yanzu fa na da cikin gidan nan. Ina cikin faɗaki na kwanta kenan na ji motsi shine nace bari in leƙo ko kai ne, ashe ko kai din ne.
To shikenan. Ni din ne, kin gani sai me?
Bakar magana na ka gaya mun?
Ba bakar magana nake gaya miki ba. Amma in kin ɗauke ta a bakar maganar, a je a bakar maganar na gaya miki. Ni abin da yake cikin raina na gaya miki.
Haba. Haba. Ni dama na sani. Wallahi wallahi na sani. Na san cewa hankalinka yana gurin wata amma ba a kaina ba. Babu komai. Wallahi na rantse da girman Allah. Idan ma har cuta ta kake wallahi Allah sai ya tona asirinka. Allah sai ya kama ka wallahi in junar ka cuta.
Mardiya. Daina kukan Mardiya.
Kana gani ka rabu da ni ka yale ni.
An ƙyale ki je din. Idan ni nake zaluntar ki, Ubangiji Allah ya saka miki. In ke kike zalunta ta, ni ma Ubangiji Allah ya saka mun. Iskancin banza, iskancin wofi. Kaddara. Mata. Duk abin nan da ake mun mai.
Yau ba aiki ne?
Afternoon nake da shi.
Okay.
Mardiya, akwai magana da nake so mu tattauna.
To. Haka doctor sai dai ka yi haƙuri. Ka san yau Monday muna da weekly meetings. Ka bari kawai idan na dawo sai mu tattauna akan abin da za mu yi magana.
Mardiya, da kin ɗauye kin ɗan ban lokaci mun tattauna, in yaso sai ki tafiyar ki.
Haka doctor sai dai ka yi haƙuri. Allah kai ka san yau Monday na gaya maka yau Monday ka sani ai. Haba. Na ta maimaita abu ɗaya kenan.
What about my breakfast?
Breakfast? Ka bari zan je in gaya wa Mari ta dafa maka sai ta baka. I'm going.
Mari, me fito da ke haka da yamman nan kika zo ka tsaya a nan bakin hanya?
Zan je gidan Hajiya Ladi ne.
Gidan Hajiya Ladi kuma?
Ta turo nema na.
Tun da haka ne bari in je in ɗauko mota sun zo mu kai.
A'a, ba shi kawai zan hau a Daidaita Sahu.
Kina so ki tafi yawon ki ne dai kawai ko?
Ka fara irin abin naka ko? Ka fara zargi na kai yaushe aka yarda da ni ne?
Ba haka ba ne ba, ina son siya miki mutunci ne Mari. In raba ki da irin waɗannan 'yan iskan da yake tsayawa da su su Zubairu. Mari, ba kiran ki nake ba?
Bismillah. Ɗazu Sami ne ke mun waya ce mun tare daga makaranta ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya.
Ta ci abinci?
Ta ci kaɗan amma ta yi amai.
Ina tunanin malaria ne ke damunta. Bari in duba, ba za mu rasa maganin malaria a cikin gidan nan ba. A bata mu ga kafin abin da zai bai ba kawai.
Sannu baby.
Mari, na momi na.
Ba ta nan.
Ni ki kai ni gun momi na.
Mominki, bismillah. Kin san mominki tana gurin aiki. Tana kan hanyar dawowa, kin ji ko? Ki haƙuri. Kin ci abinci? Zo nan baby na. Zo nan. Yaya? Za ki ci wani abu? Ba ki jin yunwa? Ko haɗa miki ti da ki sha? Haba baby na, yi miki haɗin kauri ko ki sha?
Zan yi amai.
Za ki amai. To kin ga, yi haƙuri ko? Yanzu ki fara shan wannan maganin magani ko? Ni ma ba na son wa baby na allura ko? Mari, Walida ta yi bacci. Ina son ki je ki zauna a tare da ita. Don kar ta farka, ya zamto ba kowa a tare da ita. Kuma gashi ba ta jin daɗi ko?
To.
Ina Mustapha?
Uncle Sami ya tafi kai shi makaranta.
Oh, shikenan.
A kawo ma abincinka?
Ba na jin yunwa. Tashi ki je.
Mustapha, ina Walida take?
Tana ɗakin su.
Okay. Walida. Mariya, jikin nata?
Da sauƙi.
Kin ba ta magani ta sha kuwa?
Eh, an ba ta.
Kina ji? Dan Allah ki kula min da ita, ni yanzu na riga na gaji, zan je in huta, kin ji ko?
To.
Mardiya. Kin je kin duba jikin Walidan?
Eh, na duba. Mari ta ce jikin nata da sauƙi.
To kiya kika gani?
To, jikin dai akwai ɗan zafi.
Mardiya, ba kya tunanin yarinyar nan tana buƙatar ki a kusa da ita?
Za ka fara ko? Ka ga matsalar ka ko? Za ka fara ko? Wani irin kulawa yarinyar nan take so baya ga wanda take samu a yanzu? Ka ga malam, dan Allah dan Annabi. Ba na son damu, kakka takura min yanzu yanzu nan na da daga aiki na shigo cikin ɗakin nan. Ba na son damu.
Haba Mardiya. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Tana buƙatar mahaifiyarta a kusa da ita a wannan lokacin. Amma kin bata daga ita sai Mari 'yar aiki. Ko ita take kula da ita.
Haba doctor, wai ni ya kake so in yi da raina ne? Ni ce nake ba da lafiya ba Allah ba ne yake ba da lafiya ba?
Haka ne. Ba kya ba da lafiya, Allah ne mai bayarwa. Amma at least ya kamata a ce kin ɗau hutu.
Kin zo kin zauna kin kula da yarinyar nan. Yarinyar nan tana buƙatar ki.
Yo ai kai ma mahaifinta ne. Za ka iya ɗaukan hutu ka zo don ka ringa kula da ita domin ‘yarka ce. Kai ne ya kamata ma ka kula da ita domin kai ne likita.
Mardiya, yanzu na tabbatar da baki da imani. You don't deserve to be a mother.
Allahu akbar ya sayyadi. Sanni ya sayyadi. Wallahi sai dai kai ta yi. Haka kawai ni nake bada lafiya? Ni ce zan bata lafiya? Kai ka ajiye naka aikin mana.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Mardiya ta shigo?
Eh, ta shigo, ta tafi wajen aiki.
Mustapha ba ban ga motsinsa a cikin gidan ba.
Mustapha Uncle Saminu ya tafi kai shi Islamiyya.
Ok. Wannan magungunan ta ne. Su ma za ki auna shi kamar yadda na nuna miki na jiyan nan. Haka za ki auna da Allah ki bata. Kin ji ko? Hajiya, kin ji halin da muke ciki tare da Mardiya.
Ikon Allah. To ni na rasa gane muku wannan lamari, Shehu. Ita Marliya idan ta zo ga abin da za ta ci. Kai ma idan ka zo ga abin da za ka ci. To wa me yake samun wannan gidan naku ne me kuke so a yi ne akan wannan gida, me yake faruwa?
Hajiya, ni fa gaskiyar lamarin nan nake gaya miki. Mardiya ba ta da lokaci na kwata-kwata. Ba ta da lokacin 'ya'yanta. Ba ta da lokacin gidan nan. Mardiya ba abin da ta sa a gaba sai dai aikinta ba. Shine a gabanta.
To ya kake so a yi? Barin aikin za ta yi ta zauna a gida?
Ba wa maganar ta bar aiki ba ne, Hajiya.
To.
Kin ga yanzu walida ba ta da lafiya. Ta ɗauki ko da hutu ne ko da sati 2 ne. Ta zo ta zauna da ita, ta kula da ita.
Kaka dakata Shehu. Dakata. Ashe da gaske Marliya abin da ta faɗa gaskiya ne. Kana da mita.
Haka ta ce Mardiya?
Ƙwarai da gaske. Gashi ni kuma kayi a gaba. Kana so ta bar aiki ta zo ta zauna maka? Ta yi maka hutu? Har sati 2? Yanzu Shehu saboda Allah da Annabi kai fa ka san magana nan yadda take. Magana aikin nan ka san fa yadda ike. Yanzu aiki ya riga ya dawo, kun dawo duka harka ne na 'yan boko. Waye yake zaune haka kawai? Kawai dan jin daɗi dan dai ta zauna ta kula da ku? Shikenan sai ta zauna ta bar aikin ta har sati 2 tana zaune tana kula da kai da 'ya'ya. Ina ita wannan mai aikin?
Hajiya, Mari nawa take da har za ta kula da yaran nan? Ita kanta bata mallaki hankalinta ba.
Shi Saminu me yake yi shi kuma ba Saminu a gidan?
Haka ne Hajiya, amma akwai wani abin da sai uwa.
Allah sarki, to ba zai yiwu ba Shehu. Na ce ba zai yiwu ba. Ka ji ko? Harka ce ta harka aiki yanzu. Kowa yana yi yana nema yana taimakawa kansa. Kuma Marliya aikin da take yana taimakon ka kai ma kanka. Tunda tana kula da kai tana kula da 'ya'yanka. Saboda waɗansu abubuwa da yawa idan baka kawo ba kafin ta tambaye ka za ta yi da kuɗinta. Idan ba ta aikin da me za ta yi? Yi? Shi kuma wannan yaron na 'ya'yanta 'ya'yan naka da take ɗaukar nauyinsu fa makaranta, karatunsu da komai nasu waye yake ɗaukar nauyin?
A'a Hajiya, ni nake biyan kuɗin makaranta. Sai dai ɗan wani lokacin ne dai takan biya, amma gaskiya ni nake ɗaukar nauyin yarana.
To amma dai takan biyan wani lokacin ko?
Tana ɗan yi.
To na ji tana ɗan yi, amma dai tana yin dai ko? Idan ba ta yi aikin ba da me za ta ɗan yi ɗin? Kafin ka kawo a wannan lokacin. Kuma ɗan bani bani kunji kunji bani taro bani sisi bani kwabo bani wane ne wane ne duk ba ita take yi ba? In sabulu ya ƙare, omo ya ƙare, abin komai ya ƙare ba ita take taimakawa take yi ba? Kuma sai ta zo ta tsuguna kai ma ta tsuguna ka sa mata ido? Ba zai yiwu ba.
Haka ne Hajiya, amma ni ba cewa ne wai ta bar aikin gabaki ɗaya ba.
In tambaye ka ma tukunna. Shin kamfaninka ne? A kamfaninka take aiki ko? To tunda ko ba a kamfaninka take aiki ba yau inda a kamfaninka take aiki sai ka bata hutu. Ruwanka ne wannan.
Shikenan Hajiya. Insha Allah daga yau ba zan kuma yin wannan maganar ba.
Ya bi fi maka sauƙi. Aiki ko za ta yi dan ita kaɗai ce ƴata ne wahala ta yi makaranta saboda ta yi aiki.
Zan koma Hajiya.
To madalla ka gaida gida.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Ɗan kwana biyu.
Yawwa madalla.
Yawa.
Ha? Ka zo nan ka tsuguna kana gaya min zance wai ta bar aiki.
Dan bakin ciki. Wato ta bar aikin shikenan, idan ya dawo ta ce ba ni wani abu ya mata wulakanci, duk da wulakancin ma ba gunta ita kaɗai zai kare ba, har da ni. Tunda in sai ta samu ni ma zan samu. In ba ta samu ba ina na samu? To an ki waya.
Hello Zubairu. Kai wallahi ka fiye naci. Na gaya ma walida ce ba ta da lafiya, amma ka bari in na fito zan kira ka.
Mari, da wa kike waya? Na ce miki da wa kike waya? Ok. Zubairu ko? Har yanzu biki rabu da Zubairun nan ba? Wai ke me yasa ba kya jin magana ne? Mari, me yasa ba kya jin magana?
Kaga dan Allah. Kai magana ƙasa ƙasa kaka tashi walida daga bacci.
Walda. Na ruwan da wata walda. Mari, wai me yasa ba za ki tsaya ga mutum ɗaya ba? Na ga miki daina kula samarin banza irin su Zubairu. Mari, kin san ina son ki.
Na ce ma kai magana ƙasa ƙasa kaka tashi walida ko?
Mari, Mari. Wai me haka ne? Hmm? Wai me haka ne? Hmm? Haba Mari, bai kamata ki ringa min haka ba.
Ni gaba ɗaya a gidan nan ka bi ka takura man duk inda na yi kana bi na.
Ke kin san son ki nake, kin san ina son ki Mari. Me yasa kike min haka?
Kuma dan kana suna duk inda na yi sai ka dinga bi na. La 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 kamare ni Allah ya isa na.
Ya haƙuri Mari, ke kin san ba a sare na ba. Ki yi haƙuri dan Allah, kin ji? Kin ji ko? Ya haƙuri, kin san ba a sare na ba.
Wai yanzu dama ƙara ta ya kawo gurin ki?
Ƙwarai kuwa.
Ta! Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ban san ya zan yi da wannan mutumin ba. Ban san ya zan yi da doctor ba. Ni kin ga, kin san me yake faruwa ne? Rannan fa da yayarsa fa za ta aurar da yarta, ni na ɗauki ₦50,000 fa na bata gudunmawa. A haka fa na rufa masa asiri.
To ai baki sani ba. Ai wannan 50 ɗin da kika ba yana mata bakin ciki. Shi ya san ƙarshen ta har ta gama bikin yar ba zai ba da 50,000 ɗin ba. Ke ya ga kin ɗauko kin ba shi ne yake bakin cikin ki aje aiki ki zo ki zauna. Ba za ki aiki ba. Nan ya zo na ya gama tsarawa ya gama tsara haka ne ko ina kallon shi. Ba kya kula da 'ya'yansa, ba kya musu abinci, ba kya shi ma baki kula da shi ba, waye waye. Na ce to dakata. So kake a kamfanin ka take aiki? Ya ce a'a. Na ce to tunda ba a kamfanin ka take aiki ba dole ku ka bar min 'ya ta yi aiki. Dan ke kaɗai nake da shi. Ke kike taimaka min, shi ma 'ya'yansa kina taimaka musu. Ɗansa da kika ɗauki nauyin makaranta fa shi yake biya? A'a, ai kaɗan kike biya. Na ce kin dai biya kaɗan ɗin dai ko? Eh, to ai dai shi ka na ce to dakata. Ba fa za ta bar aiki ba. Yanzu ma ta fara.
Doctor, wallahi mama na rantse da Allah yana da matsala. Wallahi wallahi yana da matsala. Yanzu ba dan da aikin da nake rufawa ƴan uwansa asiri ba, na rantse da Allah da tana asirinsa ya riga ya daɗe da tonuwa.
A abin da na gaya masa kenan. Na ce wani abin zaki yi da kike yi kike masa kina tambayansa ne kike yi? In baki aikin ba me zaki yi? Ki zauna in kin je karɓar kuɗi a hannunsa masifa ta kace me. Ya ce dan menene? Kin dame shi da bani bani. Kina rufa kanki asiri kin dame shi da bani bani. Kina yan murya a baki kuɗi ya hana ki tsiya ta kace me ya sako ki ki dawo. Ya tattaro ƴaƴan ya kawo min. Mu zo mu saru mu zaune. Ke kuka ni jimami to ba zai yiwu ba.
Ai na rantse da Allah mama. Ki banni da shi wallahi sai na je na bi shi yanzu, ya san halina ai ya sani.
A a a a kar ki ce masa zaki masa rashin mutunci. Ai da ya zo nan dai ai irin amsoshin da ya ji na bashi ya isa ma shi ma ya sha jinin jikinsa. Ki shiru kawai ki ƙyale shi ki sa masa ido.
Sannu walida. Sannu walida.
Mari, Mari na daɗi na da momina.
Ba su dawo ba walida.
Sannu Walida. Sannu Walida. Ishiru sannu Walida. Walida ishiru sannu. Walida sannu. Walida. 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 Inna lillahi kada ya mutuwa. Walida. Walida. Walida.
Mari, me ya faru?
Ni dai ba ta da lafiya, zazzaɓi ya rufe ta, na ba ta magani.
Wani irin magani kika bata? Inna lillahi. Sifirin ne fa! Walda! Shikenan kin kashe ta, gashi kin kashe ta yi. Inna lillahi wa inna. Walda! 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 Shikenan kin kashe Walda Mari. Kin kashe Walda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walda! Walda! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ba zai yiwu ba, dole ma in je in gurfanar da yarinyar nan a gaban hukuma. Ya take sanyi.
A'a, Mardiya, take it easy. Wannan sabuwar gwamnatin da muka shiga ciki ba sa goyon bayan da ɗauko yara daga ƙauyuka a kawo su birni a matsayin 'yan aiki.
Ta ya za a yi a ce yara suna bauta kuma alhalin albashi nake biyan ta? Yadda nake ɗaukan albashi ita ma fa haka fa nake biyan ta albashi. Ke a ta iyayensu ma kuɗi ake ba su. Wacce ma ta kawo su ita ma kuɗi ake ba ta. Sannan kuma a zo a ce aikin bauta suke yi, ba kuɗi suke karɓa ba.
A'a Mardiya, min kam mi ɗon hokke munyal ɗon kuma mi ɗon yecce gonga, amma a famata. Ki haƙuri don Allah, ki haƙuri. Ke yanzu ba za ki saurari me nake nufi ba, amma in kin duba maganar da nake miki, lallai fa gaskiya nake gaya miki. Ki haƙuri, bai kamata ba kukan da kike yi.
Ke da kawai kanki kika sani, ki rabu da ni.
Allah ki haƙuri, ki daina kuka, kin ji ko? A andi min wari hofungo ma ɗo, to ɓe wari hofungo ma ko ha ɗume pat hunde to vonni ka dole sai ɓe vi'a ma a waɗa munyal. A nani? Dan Allah ki haƙuri, ki daina kuka. Abu ya riga da ya faru.
Min kam mi yecci ma gonga. Ayi, to a tokkan duniya ɗo fu min kam mi yecci ma gonga, kuma ngam a sobajo am ɗon kanjum waɗi mi yecci ma gonga. Ki haƙuri, komai zai wuce.
Wallahi haala ɗo kam yardai. Allah.
Ki haƙuri, ki haƙuri, haba ƙawata. Ni nake baki haƙuri, amma ɗo be seɗɗa nanan volde am gonga ɗon mi yeccate. A faami?
Mari, kin haɗe kayan naki? To shikenan. Saminu zai kai ki gidan Hajiya. Saminu, ka tashi ka je ka ɗauke ta, ka kai ta gidan Hajiya Ladi. Mun riga mun yi magana da ita, ta riga ta san komai. Ku tashi ku tafi.
Amma dakta, ai da an yi haƙuri an yafe mata tunda ina ganin bisa kuskure ta aika.
Shut up! Kai ne zaka gaya min abin da ya dace na yi? Akan me zan zauna da ita ina kallon ta bakin ciki na neman ya kashe ni? Kaga dai yadda suka yi da wannan shashashar mahaukaciyar yayar taka. In ba da ban an kulle ta a ɗaki ba, da ba sai ta kashe ta ba? Yanzu ka zo kana neman ka gaya mutane wata maganar banza, maganar wofi? Dala ka tashi ku tafi. Ina kayan naki? To ki je ki ɗebo kayanki da Allah ku je.
Je ki haɗa kayan.
Kai, kar ka sake ka bi ta, ka je, dalla ka je ka jira ta a waje. Je jira ta dalla a waje. Shashancin banza, shashancin wofi.
Mardiya, dan Allah, dan Annabi Mardiya, ki daina kukan nan, ki dinga cin abinci. Ki dinga saki, ki saki ranki, ki daina wannan koke-koken tsiyan nan, kina kin cin abincin nan. Duba yadda kika lalace. Daga zuwanki, duba yadda kika kare. Wai tsaya tukunnan tambaye ki. Wai shin shehun nan autan maza ne? To wai me yasa da shehu ya sake ki, ki saki ranki, ki ci ki sha?
Ki saki jikinki, ke kaɗai aka taɓa saki? Eh? Menene? Gaya min. Dan Allah ina tambaye ki, ki gaya min dalili.
Umma, ba wai haka ba ne. Wallahi Umma, ba na so in ga ana ƙirga min aure. Kuma na fi son ‘ya'yana kar in raba kansu ya zama na duk ubansu ɗaya.
Sannu hawainiya uwar 'ya'ya. Sannu. Sannu da za ki kauce wa kaddara da ikon Allah. Ke kaɗai za ki kauce wa kaddara da ikon Allah ko? Duk matan da ake sakewa fa. Mata nawa ne suke aure, wannan ta yau ki je nan ki haihu, gobe ki je nan a sake ki, je nan ki haihu. Ai kaddara ce daga Allah. Ba matar da take so dama tana zaune a gidan mijinta ta fi so daga ta shigo gidan mijinta har sai ta in tsufa ta tsufa ta tsufa ta zama tukub, ko ta binne mijinta ko mijinta ya binne ta. Duk wacce kika ga ta fito, kaddara ce take fitowa da ita. Me ina ta fafatuka wai ki ci abinci, ki ci abinci. Ashe ki hankalin ki ba inda ya dosa can daban, kina can kina tunanin yawon haɗa kan yaya. Ko? Ina miki magana ki ɗauki idan ki sa a cikin ido na. Mara kunya fitsararriya, kada Allah ya sa ma ki ci abincin. Kin ji ko? Kar ki ci daga nan har a naɗe ta. Kar ki ci, ki jira shehu da yake shehun son ki yake yi har ya zo ma ya same ki. Ko? Da yana son ki da bai zo ba? Ya zo ko ɗansa ya zo ya gani? Fitsararriya kawai. Mara kunya.
To, na kira dokta ya fi so 20 bai ɗaga min waya ba. Sannan kuma a ce ba zan shiga damuwa ba. Wayo, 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 wallahi na gaji. Wayo dakta, dakta ka ɗaga wayata don Allah, na tuba. Na tuba. Me ɗaga ba, me ɗaga ba. Umma, yanzu idan ya ce ba zai mai da ni ba ya zan yi?
Mardiya, ki daina wannan tunani, ki yi haƙuri. Ya zai ce ba zai mai da ke ba? Zai mai da ke mana, ai ko albarkacin 'ya'yanki zai sa ya mai da ke ko dan su. Duk kin bakin lalace, kin yi baƙi kiran. Kuka dai kuka, tun da kika zo gidan nan hankalinki bai kwanta ba, kullum a kuka kike.
Ina sa ran haka, Umma.
Ki yi haƙuri. Ki daina kuka kina ɗaga hankalinki.
To Umma, idan ban yi kuka ba ya zan yi? Da wanne zan ji, Umma? Da rashin ƴata zan ji koko da sakin da ya tashi ya dankara min ban sani ba, babu gaira babu dalili.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka. Kin ɗaga hankalinki. Kin bi kin lalace duk kin zagwanye kin zama wani abin tausayi. Haba Mardiya.
Wallahi Umma dole in yi kuka, kin ga. Na kira shi, na kira shi. Baya ɗaga wayata. Na mishi message babu amsa, ya zan yi da raina?
To kukan zai magani ne? Kuka da yana magani ai da haka bata faru ba. Ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Mummy, ki haƙuri.
Kin gani?
Mummy, ki haƙuri.
Kin sa yaro hankalinsa shi ma ya tashi.
Mummy, walidata ta mutu.
Oh. Kai ma me na tambaya? Da ka yi haƙuri ka shiru. Kana ganin ranta a ɓaci haka? Ku yi haƙuri kun ji? Za ka koma gidan babanka, ka ji ko? Yi haƙuri.
A kadeji, duk mutumin da kaji an ce yayi haƙuri, to bisa alama an zalunce shi, sai dai yayi haƙuri din. To amma ka duba girman Allah, ka duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba matsayin da 'ya'yanka suke ciki, ka mai da yarinyar nan a Matarka ta koma gidanka ku ci gaba da zama lafiya. Ke ko Mardiya, ki bi mijinki, ki tashi ki bi shi, ki je ki zaman aure kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku da yi. A duk manta da komai, a yi haƙuri.
Da abin da ka faɗa kawo gaskiya ne. Ban ƙi magana cewa in maida Mardiya ɗakinta ba. Amma magana ta gaskiya shine idan har Mardiya tana so ta koma ɗakina, to ina da sharaɗin da zan kafa mata kuma in gindaya. Idan ta bi, falillahi alhamdu. Idan kuma ta gama za ta iya bi ba, to sai a yi ɗungurungun wai haihuwa da hanji. Idan har Mardiya tana so ta zauna da ni, to dole ta haƙura da aikin banki, ta nemi wani aikin, ko da koyarwar nan ne, ban hana ta aiki ba, ta samu aiki ko da na koyarwa ne. Saboda a maganar da nake maka kuma babban abin da ya kawo mana matsala shine ba ta da lokaci na, ba ta da lokacin 'ya'yanta. Aikin bankin nan gaba ɗaya ya ɗauki hankalinta, komai nata aiki. Me naki aiki, daga ina kike aiki, ba ta da lokaci sai na aiki. Ta dawo gida ta kula da gidanta, ta kula da 'ya'yanta, ba wai ta ringa barin 'ya'yanta da 'yar aiki ba. Magana ta Allah ba wai maganar mai da magana baya ba. Nan gidan na zo na kawo kukana akan maganar abin da ke faruwa tsakanina da Mardiya. Amma sai na ga cewa kamar an ma ɗaure mata gindi a cikin gidan nan saboda Allah. Da ne magana sai na ce ga abin da yake faruwa, sai aka ce a'a, ai yanzu zamani ne ya canja. Zamani ne da mace ba ta zauna ƙarƙashin namiji awa 24 ba tare da tana aiki ba, kaza da kaza da kaza da kaza, irin ana mora da masu magana suna mora da shauransu, saboda haka ni ba za ta zauna ƙarƙashi na ba ba tare da tana aiki ba. Kaga nan ba a share min hawaye na. An san komai kaddara ne kawo. Amma inda Mardiya ta zauna a gidanta tana kula da 'ya'yanta, duk da na san cewa ba ta isa ta tsallake lokacinta ba, amma da abin da ya sami yarinyar mu ba zai sami ta ba. Da 'yar aikinmu ba za ta je ta ɗauko wani magani daban wanda ba na ci ba ne a ɗura mata tana tunanin magani ne. Saboda ba ta da ilimi, ba ta san yadda take abin nan ba. Da ita ce ai hakan ba zai faru ba. Duk da dai cewa ba wanda isa ya wuce lokacinsa.
Dakta, abin da nake so da kai, duk wani mai da magana da ta wuce adda da ita ba shi ba ne da wani tone-tone tashin tashina, ku yi haƙuri.
To ka dai san dai cewa dai Marliya dai ba titin ta koya ba, ba shi ta karanto ba. Don haka aikin banki ta karanta, kuma da saninka aka yi komai, da saninka ka aure ta, don tana aikin banki. To yanzu sai ka nemo mata makaranta ka sa ta ta sake sabon zubi, ta koyi titin ɗin ta zo ta fara koyarwa.
A yi haƙuri. Su dai yi haƙuri.
To, an ji.
Kawu, ni fa ban ƙi shawararka ba. Amma gaskiya ina so in zauna in yi tunani. Domin ba zai yiwu in zauna awa 24 ina zaman jiran miji ba. Ba ni da aikin yi ne?
Eh gaskiya nan fa kina da gaskiya. Bai kamata ce kina zaune awa 24 a ƙarƙashin miji ba. Wanda ki zauna a ƙarƙashin aiki. In dai da wannan ne ba matsala kawo. Na bar ku lafiya, a yi ci gaba da tunani insha Allah sai na ji daga gare ku. Na bar ku lafiya ajiya, mu kwana lafiya. Mu kwana lafiya.
In ka ne da kwana lafiyan ba sai ka hana mu tashi ba. To wani irin zancen banza ne wannan yaro ya zo zana zai min fitsara a gurin nan. Ya dinga wani kau da kaina wani ya rarrab ya rarrab ya rarrab.
Hajiya,
Wani ta je ke koyarwa. Koyarwa ta koya?
Hajiya ke fa ba yarinya bace. Idan abu ya zo irin wannan maslaha, maslaha ake.
Ko masala ake baka ji abubuwan da yake faɗa ba ne a nan? Wannan hayaniya ta sai za ta sa a toshe ta?
A'a, in dai an bi ta ɓarawo a wata mabi sawa duba fa aure fa ba wasa ba ne fa.
Ha?
Shi yake da haƙƙi akan ta ba ita ba.
To da yake da haƙƙi a kanta amma kafin ya aure ta ai ya san tana aiki. Tana aikin bankin.
To yanzu baya, tunda baya so sai ta duba ta ga abin da ya kamata.
To shi yasa dole sai ta yi tunani kai ma.
Ta haka haka ne yaya.
Ha? Zancen banza. Wai zakara ya taka wuka. Washin Mardiya, yaushe za ki daina wannan kukan ne a rayuwarki ta duniya? Yaushe hankalinki zai kwanta? Ki fara abubuwan da zaki ki samu abin da zaki yi. Ki saki jikinki tun da kika zo kike faman kuka. Me dalilin haka ne?
Umma, ba za ki gane ba ne. Wallahi Mustapha ne matsalata saboda kullum ba shi da magana sai dai in kai shi gurin dadinsa. Wata ran ma fa har magana fa baya mun saboda ban kai shi gurin dadinsa ba.
Dan Allah kada Allah ya sa ya miki magana. Ya tafi ma gidan uban nasa. In ya koma sai me? Har ya ƙi miki magana. Ke kika haife shi ko shi ya haife ki?
Ba sai ki kai shi ba? Ha! Wani irin abu ne wannan, Mardiya? Wani shafin ne wannan? Kin kasa ki saki jikinki. Ki abin da zaki ki samu dan aikin ki ki dinga yi. Miji goma uba goma ne? Ai da ma sai wani ya sake wani yake ɗauka. Da ƙuruce ki da komai sai ki rasa mijin da zaki aura? Sai lalle kin koma gidan Shehu? Shehun me haka?
Umma, ni fa ban gane me kike nufi ba.
Ina ku za ki gane? Ai ba za ki taɓa ganewa ba. Saboda kin riga kin sa kanki a cikin tukunya kin rufe. Kin ɗauki soyayyar Shehu kin manna a cikin zuciyarki. Ko? In ana cewa mace tana shanye mijinta, ke Shehu ke shanye. Ke Shehu ya shanye a rayuwa. Kin mai da Shehu kin tsiya, Shehu shine a gabanki. Da me za ki taimaka mana? Maimakon ki nemi aikin yi, ki aiki, ki ci gaba da abin da kike yi, ga ƙaninki ina tare da shi, ga komai.
Umma, dama fa Shehu fa yana taimakawa fa a cikin gidan nan, kawai fa ɓoye miki na yi.
Awo, to ai ni ban sani ba. Kin yi a banza man kare. Kin yi abin da ban sani ba, wani abu kunu a makauta. Dan ban san ana yi ba. Ni ba abin da ya dame ni da ke, abin da nake so da ke in gaya miki, ki shiga hankalinki. Kan ƙara jin kina min wani zancen wani shehuna.
Umma, yanzu ke kina nufin yanzu biyan buƙatar ki tafi zaman gidan mijina muhimmanci?
Sai kan baki. Shashashar banza, shashashar wofi. Ya faɗin. Shehun me? Shakiyar banza. Kiyaye ni. Mara kunya. Sai na yi ta addu'a na kare wannan shagen asirin ma da ya miki. Yar banza kawai.
Haka kawai ni da mijina ba zan koma gidansa ba, ni da uban ƴaƴana? Ai na rantse da Allah. Wallahi wallahi ko bai zo biko na ba, da kaina zan ɗauki kafafuwa na in koma. Ina zan iya wannan zaman? A'a. Dadin Mustapha.
Lafiya?
Dadin Mustapha, dan Allah kai haƙuri abin da ya faru. Na san na yi rashin hankali kuma na san ban kyauta ba. Dan Allah dan Annabi ka yafe min, ka dawo ni gidan ƴaƴana dan Allah.
Ban fahimce ki ba. Kamar yaya? Amma da ki gurin 'ya'yanki, aikin naki kuma fa?
Aikin wallahi na fasa, ko ticin in na samu yi zan yi.
Zan yi tunani a kai. Amma ki aiko a ɗauki wa'annan ragowar kayan.
Dadin Mustapha, ai ba mu gama ba ka tafi. Na shiga uku. Wallahi ba na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai Allah ya Allah kai Allah ka kamun ƙarshen wannan abu in huta.
Daddy oyoyo!
A'a. Mustapha. Wai kawo ka?
Ni da momi na muka zo.
Mominka?
Eh mana.
Ita ta kawo ka?
Eh.
Kawo ku ta ajiye ka ko kuma yaya?
Tana nan.
Me ya kawo ki gidana?
Zuwa ne ka maida ni cikin ɗakina.
Wani irin na maida ki ɗakin ki? Ba na sallame ki ba?
Wallahi na gane kuskure na. Na gaji da zaman gida.
Kin gaji da zaman gida.
Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri.
Tabbas Mardiya, duk matar da za ta samu matsala da mijinta ta yi yaji ko isa ke ta, ta tashi ta baro gidansu ta dawo gidan mijinta ba tare da ya yi biko ba, to tabbas da alamun ta fara nadamar abin da take. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu muna masa laifi kuma yana yafe mana.
Balantana mu 'yan adam. Amma Mardiya, abin naki ne ya wuce tunani. Kin zaƙe da yawa, Mardiya.
Na sani, ka yi haƙuri.
Naji, Mardiya. Kuma duk abin da zai sa mace ta dawo ɗakin mijinta bayan ya ce ya sake ta domin ta ci gaba da zaman aurenta ba ƙarami ba ne. Baƙin mai da ke ɗin zan yi ba, amma ko da zan mai da ke, ina da sharuɗa da zan gindaya miki, Mardiya. In kin ga a shirye kike da ki bi sharuɗan da zan gindaya, falillahi alhamdu, sai in faɗa miki.
Na amince, zan amince.
Za mu yi zama na mutunta juna. Ki mutunta ni a matsayin mijinki. Ki riƙe darajata kuma ki riƙe 'ya'yanki.
Duk abin da ka ce wallahi zan bi.
Ki sani, Mardiya, ba maganar yin abin da yake gaban kanki. Daga yau ba maganar 'yar aiki, domin kin ga abin da 'yar aikin taki ta jawo mana. Mardiya, zaman mu ba zai wahala ba. In kin ga za ki iya, fine. In kin ga ba za ki iya ba, da ma ba ni na shigo da ke ba. Ba a je ko ina ba, za ki iya tashi ki gaba.
Na amince.
Kin amince?
Wallahi na amince.
Shikenan, na mai da ke.
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Safa, na yi missing ɗinka sosai.
Doctor.
Na kuma da wani abu ne, Mardiya?
Na ce me kake so in dafa maka?
Me kake so? Dankali. Soyayye ko a dafa ko me? A soya?
Soyayye.
To kin ji dankali yake so, shi ma ni ma shi zan ci.
To bari in tashi in je in soya.
A'a, ai min dambun nama.
Yawwa, shi kake so? To, na yi sporting ɗinsa ko?
Hada dambun nama?
In kuma da akwai wani abu da za ki ɗan ƙarawa? Za ki ƙara mana domin jin daɗin mu ko? Yawwa, Malam Mustapha.